بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na littafin Ithaful Uqul bi sharhi thalathati al-usul na الشيخ العلامة عبيد بن عبد الله الجابري رحمه الله تعالى. Idan ban mance ba, cikin darasin da ya gabata, Mala ya kawo mana abu na takwas wanda ya kamata mai da'awa ya wato kasance. Shi na zama yana tunkarar shibohin maɓannata, 'yan son zuciya, yana raddin wannan ɓanna tasu da ƙarfi, sannan yana tsawatar da mutane game da haka. Sai wannan shi na aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi na aikin salaf. Shi yasa ya kawo misali na wancan hadisi na Abu Waqid al-Laythi rahimahullahu ta'ala, na abin da ya faru. Mun ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi inkari, yayi raddin wannan abin da ya faru. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce ba to ai yanzu muna cikin halin rauni na, ai yanzu muna buƙatar mutane na, ai yanzu muna tunkara abokan gaba na. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ba. To haka ya kamata kai ma da'iya ka kasance, haka ya kamata salafi ka kasance. قال ابن القيم رحمه الله، ابن القيم Allah madaukin sarki ya mishi rahama ya ce, wa fi hadhihi al-jumla min al-fawaid. A cikin wannan jimla akwai fa'idodi. Daga cikin fa'idodin da akwai shine anna ma yaf'aluhu man ya'taqidu fil ashjari wal qubur wal ahjari min at-tabarruk biha. Abinda wanda suke da ƙudiri game da abin da ya shafi itatuwa da kaburburra da duwatsu suke aikatawa na yin tabarruki da su. Wal uqufu indaha, da dukufa lizimta wayannan hurare, wannan itanya wadda za a ci wannan icce na mai albarka, a wannan kabari na waliyi wani ko shehi wani, a wannan duci na duci kaza, su tsaya suna neman albarka a cikin irin wannan wurare. Ta irin wannan abu da suka yi a wannan wuri, wadda laha, da yin yanka ga su wayan abubuwa din, huwa shirku, shi na shirka. Wala yaghtarru bil awam wat tugham, kada a rudi gama gari, a rudi mutanen da suke ba kowa ba, wanda suke kaskantattu, cewa hakan ba shirka na ba. Saboda za ka same su irin wanga abubuwa da suka wajen kaburburan waliyai da shehunansu, ko wani duci wanda za a ce wannan duci waliyi kaza ya zauna ne, ko kabarin waliyi kaza inda yake, ko wata itanya. To irin wannan abu da suka yi, wannan abin shine shirka. Kada ka ƙara, kada ka wato rage. Shirka na neman albarka da aka yi da wayannan abubuwa ɗin. Amma suna ruɗa mutane gama gari cewa hakan ba shirka na ba, ai tabarruki na. Wanda ma yana daga cikin hanyoyi daga cikin hanyoyin shirka shine tabarruki da kuma tawassuli. Wala yastab'id ƙauna hadha shirkan. Sannan ba abu ne wanda za a nisanta da shi cewa hakan ya zama shirka ba. Wa yaqau fi hadhihi al-umma, Kuma ya zama ya abu cikin wannan al'umma ne. Kenan ba abu na wanda za a ga cewa ba zai yiwu ba, saboda ai hakan ga shirka na kuma shi ya abu cikin wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba abu na wanda za a cewa wai ba zai yiwu ba, a zai yiwu. Sun misalin da malam zai kawo, fa idza kana ba'd as-sahaba zannu dhalika hasana, idan ya zama wani sashi na sahabbai sun tsammaci hakan cewa abu na mai kyau, wancan kina wayanda sun ka musulunta a fatahu Makka, wanda ba su gama sanin hukunce-hukunce na wato shari'a ba, idan zama da su wayannan sun tsammaci hakan cewa abu na mai kyau na nemi tabarruki da icce ko wani duci ko wani abu, wa talabuhu min annabi sallallahu alaihi wasallam, sun nemi hakan kuma daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, cewa manzo Allah sallallahu shi musu haka, hatta bayyana lahum anna dhalika ka qawli bani Isra'ila. Sarwa sani ma sai da manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana musu cewa ta hakan kamar irin maganar banu Isra'ila na da sun ka faɗi. Sun ka faɗa ma Annabi Musa cewa ij'al lana ilahan kama lahum, ij'al lana ilahan, suka ce ka sanya muna wani abin bauta. Ta dai zama da su ga masu girma da daraja sun nemi hakan daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, fa kaifa bi ghairihim, takaka kuma da wasu wanda ba su ba, ma'a ghalabatil jahli, tare da jahilci da rinjaye gare su wanda ba sabbai ba kenan. Wa ba'd al-ahad bi atharin nubuwa, sannan kuma lokaci yayi tsawo, zamani yayi tsawo game da atharai na annabta. To kun ga su suka fi cancanta da su abuka cikin irin wanga yanayi ɗin. Shi yasa a wannan lokaci namu shirka ta yawaita, har jahilci ya mutane yawa, sannan kuma ga lokaci na annabta ya yi tsawo, to mutane sun abuka cikin shirka, cikin bautar waliyai da shehunnai, cikin bautar kaburburansu, bautar itatuwa da duwatsu da sauran ababe wanda ake bauta kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fiha anna al-i'tibara fi al-ahkam bil ma'ani la bil asma. Sannan a cikin wannan kissa din, daga cikin fa'idar da ake fa'idanta shine abin da ake lura da shi shine hukunci, hukunce hukunce na wato ma'anoni. Hukunce hukunce ana lura da suna da ma'ana abin da abu ya kunsa, la bil asma, ba wai daga sunaye ba. Shi yasa za ku ga yanzu sunaye ga sunan iri-iri, da masu wayannan sunaye sai wasu suna kan bata na masalullah al'afiya. Za su ɗauko suna mai kyawu su makala ma kansu, to amma kuma sunan daban, abin da suna ya kunsa daban, su kuma abin da suke yi daban. To shi yasa dan wa yanzu kada ka ruɗu da sunaye, kada ka ruɗu da sunaye, saboda sunaye ba suna abin lura ba. Sunaye kawai alamomi na da sha'arori wani mutane sun ɗauke su abin da za su batar da al'umma da su, wallahu musta'an. Shi yasa in ka ɗauko wanda ka ce makansu su alƙur'aniyuna na ko ƙur'ani ya baranta da gare su, ba aiki suka da ƙur'ani wato, amma sun ɗauko wanga suna sun makala ma kansu cewa su ‘yan ƙur'ani na. Wanda ke gama gari wanda bai san abin da ya shafi shari'a ta musulunci da ya ji wanga suna zai rudu da shi, alhalin kuma batattu na, zindiƙai na, mulhidai na. Allah ya kiyaye. Shi yasa suke tabbatar da al'umma yanzu abin da suke akai suna kan hanya ce ta halaka, hanya ce ta hadari, wanda Inkarin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi, inkarin Qur'ani na gaba ɗaya. In ka ɗauko wato yan izala, kun ga Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ga suna fa, to amma kaka abubuwan suke suna kan abubuwa na karkata. In ka ɗauko Alkitabu was Sunna ala fahmi salafi salih, kun ji sunan fa, Alkitabu was Sunna ala fahmi salafi salih, subhanallah. Halin kuma abubuwan da suke tayi a kai sawa mu sunna na sama sawa alqur'ani na sunna na sawa ma salafus salih na. To haka ka ɗauko kai ta lissafawa wanda ka danganta kansu zuwa ga cewa wanda ka danganta kansu ga salafiyya, amma kuma sun samu usul na salafiyya, sun sa malamai na salafiyya, kun ga suna ta ruɗan mutane, wallahu musta'an. Saboda abin lura dai ba shi na wato sunaye ba, abin lura ba shi na sunaye ba. Na'am. ولهذا جعل النبي صلى الله عليه وسلم طلبتهم كطلبة بني إسرائيل. ولهذا جعل النبي صلى الله عليه وسلم طلبتهم كطلبة بني إسرائيل. Saboda hakan gana ma sai Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya sanya wannan abin da sun ka nema kamar irin abin da Banu Isra'ila na sun ka nema. Saboda kun ga kowanne da irin sunan da ya yi aiki da shi ko? To hakan ga. Walam yaltafit ila kaunihim sammuha zatu anwatin, bai waiwaya yadda zuwa kallon cewa to ai sun kira wannan nada zatu anwat ba. Saboda abin ba suna na aka lura da shi ba. Kun ga su Bani Isra'ila mai sun gace ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Su kun sun gace ij'al lana zata anwatin kama lahum zatu anwat. To manzo Allah bai yi kallo zuwa ga wanga suna ba. To shi yasa kada ka kalli suna din, ka kalli aiki din. Fal mushrik wa in samma shirkahu ma samma, mushriki ko da ya kira shirka sa abin da ya kira ta da ita, ya kira ta tawassulina, ya kira ta tabarrukina, ya kira ta neman shafa'a na neman ceto, ko ne irin suna ya kira ta wato duka dai abin da suke yi gaba ɗaya. To da yadda ya kira wannan abin da yake yi, kamar yusammi du'a al'amawat, kamar wanda yake kiran roƙon matattu, wa dhabahu lahum wa nadhru wa nahwu dhalika ta'ziman wa mahabba, da yin yi musu yanka da aka yi, da yi musu bakance, yi musu alwashi da ake yi da makamantan haka, suna kiran hakan wai da cewa girmamawa ta da soyayya. Kun ga wannan abin bai canza shi daga ya fita da matsayi na shirka ba. Sau duka wanga abubuwa ibadodi na wanda Allah kaɗai ya kamata da a yi masu, ba shi halatta a yi su ga wani wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To kun sun ga fake da cewa to ai suna girmama mamacin nan, suna son mamacin na, shi yasa za su yi mai, za su mishi yanka, shi yasa za su mai alwashi, shi yasa za su mai duka wayannan abubuwa ne. Amma shirka shirka suna ba ya canza mata. To haka duk wata bid'a bid'a ce, duk wanda an ka ƙawata ta, an ka mata wani suna, an ka yi mata ado, wannan ba zai fitar da ita a matsayinta na bid'a ba, ba zai fitar da wannan abin a matsayin na bata ba. Fa inna zalika huwa shirk, saboda hakan shine shirka. Wa in sammahu ma sammahu, ko da ko ya kira shi da abin da ya kira shi, wa qis ala dhalik, ka wato kiyasta akan haka. To shi yasa ka kiyasta, ka hada da wancan misalai da wato mun ka buga, mun ba da misali na haka sama sama, amma ba haka ba abubuwan suna da yawa wanda mutane sun makale da ina abin da Bahaushe yake cewa alabe da sabara a halbi barewa. To sai su ɗauko wani suna mai kima, mai daraja, suna mai kyawu, yadda za su laɓe su yaɗa gubarsu, su yaɗa ɓatan su, yaɗa bid'arsu, karkatarsu a ƙarƙashin wannan suna ɗin. Wallahu musta'an. Saraka ɗan uwa ka zama akan takatsantsan a wato ko da yaushe. Wafiya a cikin kissar ɗin yana ta kawo mana abubuwan da ake fa'idanta a ƙarƙashin Shi wancan abin da ya wato faru na fa'idodi, amma ina ga dai mu tsaya nan. Allahu a'la wa a'lam. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.